Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gida na Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayun Najeriya, shugaban Majalisar Sarakunan Mayu na Afirka. Kamar yadda kuka sani, mu ne Tauraron Zamani TV, waɗanda muke kawo muku duk wani abu da ya shafi gidan mai martaba Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu a nan fadarsa da kuma duk wata social media ɗinsa. Sannan kuma kamar yadda kuka gani, mun saba kawo muku hira ne da majinyata na wannan gida na Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu. To yau dai zan iya ce sun zo jinya ne a gidan nan, sannan kuma wani abu ne daban, wato discipline kenan. Wato ma'ana discipline ita ce take kula da duk abin da ya shafi a tsaron wannan gida, kama waɗanda kamar a misali majinyata da suka zo ko da da dare ko da da rana, da ya shafi masauki, wato shi wannan haƙƙin kula da su yana kan wato ainihin discipline. Sannan kuma duk wani tsafta na gida da dai sauransu dai da ya shafi kulawa na gida, to duka yana haƙƙin wato ainihin discipline, kan discipline kenan. Da kuma abin da ya shafi ko ɗakuna, ko akwai abin da ake buƙata urgent, to duka wannan ita discipline ne za ta kula da wayannan gefen. Sannan wanda kuke gani a wannan zaune ita ce wato discipline na wannan gida a yanzu, na gidan Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayun Najeriya, shugaban Majalisar Sarakunan Mayu na Afirka. To za mu ɗan miki dai tambayoyi dai ta ya aka yi kika samu wannan matsayi, sannan kuma kusan kwana nawa ne, ko kuma in ce tsawon yaushe ne yanzu kike kan wannan kujera? Assalamu alaikum, mai girma discipline kenan na wannan gida. Za mu so mu san sunanki da kuma garinki, sannan kuma tsawon yaushe kuke wannan gida?
Da farko dai sunana Saratu Abubakar.
Na'am.
Daga Taraba muka zo.
Na'am.
Gobe dai muna neman sati 4 kenan a cikin gida.
Ok, kuna neman sati 4?
Eh.
Huɗu ko?
Hudu.
Ok, sati 4?
Eh.
To masha Allah. Kamar yanzu kina kan kujerar matsayin discipline kenan na wannan gida?
Eh.
To za mu so mu san ta ya aka yi ko kuma wani gwagwarmaya aka sha kafin aka samu wannan kujera ta discipline.
To, mun yi zaɓe. Muka yi zaɓe, muka yi primary election, dama mu huɗu ne.
Na'am.
Muka yi primary election, biyu suka faɗi, biyu suka ci.
Eh, na ji labarin ma bayan ku huɗu ma, kafin nan a yi primary election akwai wasu wanda suke wannan gida, wanda kun kai ku takwas da kuke son wannan kujera matsayi.
Eh, sai aka
Wanda aka yi wani jarabawa haka da su huɗu aka zubar da su, ya rage mutane huɗu, ku kenan. Wanda daga bisani aka ƙara yin primary election, wato ku huɗu kenan, aka zubar da biyu.
Eh, aka zubar da
Kafin nan aka zo aka yi shi secondary election ɗin kenan, ku biyu, wanda Allah ya baki sa'a.
Eh.
A ta wani matakai kika bi na ganin cewa kin samu nasarar wannan kujera?
To, da farko dai ni tun kafin a ce na samu ma, in baƙi suka zo, ina iya taraban su.
Ok, kina iya taron su kenan?
Yawwa, ina iya taron baƙi.
Na'am.
Sai in shigar da su. In akwai ɗan fili a ɗakin mu zan sa su, in babu akwai wani wuri zan sa su, in kuma za su zo su tafi ne zan ba su kujerar zama, in gaishe su, in ce ga kujerar zama, sai su zauna.
Wato ma'ana tun kafin ki samu wannan kujera kike wayannan abubuwa da kika san wannan abin da kike yi na wannan kujerar ne.
Eh.
To kaman yin hakan zai sa soyayyar mutane kuma majinyata na wannan gida su so ki sosai. Kuma bayan wannan da kika yi, akwai wani abu ne daban da kike musu, ko kuma in ce ko ba su kuɗi don a zaɓe ki?
A'a, ba wani ko ba da kuɗi ko wani abu, kawai illa dai kawai mu yi gaisuwa da su, mu yi wasa da dariya, shi kenan.
Irin fara'a haka?
Yawwa, eh.
A to wannan ma ya fi kuɗi ai.
Eh.
A to masha Allah, kuma wani daɗi kika ji da kika samu wannan kujera?
Na ji daɗi sosai. Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka mishi da alheri.
Amin.
Allah ya saka mishi da gidan aljanna, Ubangijin Allah ya kara mishi basira.
Amin, amin. Sannan bayan addu'a da kika yi, da kika hau kujerar discipline ɗin, wani ci gaba aka samu ko kuma wani tsari kika kawo ga wannan gida na ganin cewa komai ya tafi daidai insha Allah?
Eh, an samu ci gaba na wurin gyara gida da kuma saukar da baƙi. In baƙi suka zo ko da daddare ne, window na shi yake ta waje. To baƙi suna iya bugawa. In suka buga, Sai in zo in buɗe ƙofa.
Haka ne, wato komin dare kenan ba kya bacci?
Komin dare.
Kina saka ido a wannan gida?
Eh.
A to, masha Allah.
To, game da share-sharen gida, ko mai aiki ta zo ko bata zo ba, za a yi shara.
Na'am. Kuma sannan bayan wannan abubuwa, shi mai martaba Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayun Najeriya, shugaban majalisar sarakunan mayu na Afirka da kansa, akwai wani ko kuma in ce albashi ne da yake bayarwa akan wannan kujera, ko kuma in ce ke yake baki albashi ko duk sati ko duk wata?
A'a.
To, akwai wani alfarma ne bayan wannan?
Eh, sai alfarmar da ya mana lokacin da muka ci zaɓe.
Na'am.
Yawwa.
Eh, mun ga cewa, na'am.
Ni da na ci ya ban 20,000. Wanda ta faɗi ita ya ba ta turmi ɗaya da 15,000.
Haka.
Wayancan kuma sun samu turmi ɗaya da 5,000.
Ok, kamar wayanda suka faɗi kenan na hudun farko.
faɗi na Eh.
Sannan haka zo har kanku?
Eh, haka zo kanmu.
Na'am, na'am.
Su ma an ba su turmin zani da 5,000. Ita wanda muka yi takara da ita, an ba ta 15 da turmi ɗaya. Ni kuma an ba ni turmi biyu da 20,000.
A to, masha Allah. To, Allah ya taimaka. Sannan wani addu'a za ki yi wa, ko da a ce kamar yadda kike kan kujera, wani addu'a da kuma fata za ki yi wa, ko kuma nasiha, ko kuma jan hankali da za ki yi wa ita display na gaba kenan bayan ke, ko da in Allah ya sa kun gama abin da kuke a gida ku wuce, domin na san insha Allah duk display da za ta ƙara hawa wannan kujera nan gaba, to dole za ta ga bidiyo kuma za ta san wane ne display, ko kuma za ta san aikin da kika yi lokacin a wannan tenure ɗinki.
Eh, haka.
Eh, na'am, wani jan hankali za ki yi mata?
Ni abin da zan ce mata, ta riƙe abin tsakaninta da Allah.
Na'am.
In ka riƙe Allah, ba abin da ba zai wuce ba.
Gaskiya ne.
Don za ta ga abubuwa da yawa.
Gaskiya ne.
Kuma sai ta danne zuciyarta kafin nan.
Gaskiya ne. Wato kamar yadda kika ce sai ta danne zuciyarta, kin fuskanci ƙalubale kenan a wannan gida?
Akwai, ba shakka.
Na'am.
Ka san abin jama'a dole ne wannan. Sai ka danne zuciya, sai ka kau da hankalinka na wani gefe.
Gaskiya ne.
Yanzu kamar ni haka, ni a ra'ayina, kamar na ga kamar ko mai aiki bata zo ba, nakan iya ɗauka ko tsintsiya, in je in shara da kaina, sai su ce min don me yasa nake yi. Na ce
Wato da baki saka ba kina yi da kanki?
Yawwa, ina yi da kaina.
To Allah ya taimaka, kuma Allah ya ci gaba da taya ki riƙo. Allah ya sa duk abin da ake nema a samu, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Sannan to ba dai abin da za mu ce sai dai fatan alkhairi. Allah ya taimaka.
Amin.
Muna godiya.